Salatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma kaddara haɗuwar mu a cikin wannan mako kuma wannan lokaci mai albarka. So ina fatan masu sauraro suna bibiyan mu a abin da ya shafi maudu'anmu na baya da muka yi magana a kansu, wanda na ƙarshen da muka yi magana a kai shine abin da ya shafi suwaye abokan shawari. Har muka kawo asnaf na mutanen da ya kamata ɗan adam ya nemi shawari a gare su, kuma da kuma yaya ne zai yi nemi shawari ɗin. So ina fatan za a yi iya ƙoƙari gurin kwatantuwa da irin wayannan ɗabi'u da halaye na gari wanda shari'ar musulunci bata haramta mana ba, har ma ta koyar da mu a kayansa. So insha Allah subhanahu wata'ala sauran maudu'anmu da suka rage, so a yau insha Allah za mu ɗan yi magana a kayansu, wanda ba su wuce ina ga kaman guda biyu ba. Maudu'i na farko shine abin da ya shafi ina ganin kun dace, wanda Malam Alkama ya mata take da ina ganin kun dace. So ina ganin kun dace, in an faɗa kai tsaye, wani lokaci ta iya yiwuwa shi mai sauraro ya fuskanci abin ta wani ɓangare daban, kuma ta iya yiwuwa ka dace da shi abin da malam yake so ya isar maka. So wannan maudu'i abin da ya ƙunsa shi ne duk lokacin da kai a matsayinka na ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala ya halicce ka, ya kuma azurta ka da hankali, ya azurta ka da abubuwa mabambanta wanda ba za ka iya kidanya su ba. Daga ciki akwai tunani, akwai kuma hange, sannan akwai kuma ba da shawarwari na gari ma ɗan uwanka. So cikin wayannan shawarwarin ne yake ganin a lokacin da ka hangi wannan bawan Allah yana da hali na ƙwarai, da kuma baiwar Allah tana da hali na ƙwarai, kaga kana ga in an haɗa wannan da ita wannan baiwar Allah ɗin, kana ganin za a iya samun natija abu na ƙwarai. To kana iya faɗa masa ko kuma kana iya ba shi shawarin ka ce ina ga ya dace ka nemi ɗiyar wance, ɗiyar wane ko ɗiyar wance, domin mai sabila da halayyar da take da Allah ya azurta da shi na ƙwarai, wanda ba wani ɗan adam a duniya wanda baya son na ƙwarai a tattare da shi. Sannan duk wanda ya samu na ƙwarai, ina ga kaman sai mu ce malam Bahaushe ya ce ya tsinci dami a kale, wanda kyauta ne na Allah subhanahu wataala wanda ba kowa Allah subhanahu wataala yake ba da shi ba. So a matsayinka na ɗan adam, kana ga idan duk lokacin da kaga abin da ya dace kuma da mutumin da ya dace din ko kuma da wacce ya dace din, so kana iya mai faɗa masa ko kuma kai tsaye ka ce masa ya kamata a ce ka auri wance sabila da matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kidanya mana, wanda kake ganin kamar ta cika shi ko kuma tana da kaso mafi tsoka a cikin wa'annan shi siffofi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zana su, wanda insha Allah nan gaba za mu yi magana a kayan su bi iznillahi subhanahu wataala. So a takaicen takaitawa, wannan shine abin da ya shafi ina ganin kun dace, wanda mu a yanzu muna da misalsalai mabambanta. Daga farko dan fara da gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta inda aka haɗin auren su da ummuna Aisha, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yadda, ta yanda akwai wata baiwar Allah, Khawlat bintu Hakim, wanda ta ce ma manzo sallallahu alaihi wa sallama tana ganin yana da kyau yayi mai ya nemi aboki na za ta ɗebe masa kewa daga cikin 'yan mata, wanda za ta dinga ɗebe masa kewan ummuna Khadija, wadda ina nufin matar shi ta farko wacce ta rasu. So shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mata to a cikin 'yan matattakin wanne ne take ganin ya dace, wanda daga ƙarshe ta ba shawarin ya aure ummuna Aisha da gidan Sayyidina Abubakar. Daga baya dai Allah subhanahu wataala ya kaddara sa. So a yanayin rayuwa ma muna da misalsalai mabambanta, wanda nan kusa-kusa ko wata 2 bai kai ba ina ga an yi aure, Allah ya kaddara wannan auren, kuma sakamako ne na mai shawari mai kyau da shi abokin wanda wannan ango ɗin ya bashi. Yake cewa dan ya sha jin shi wannan ango ɗin yana magana yana so ya auri mace kaza da kaza da kaza da kaza, tunda kin san already tsakanin abokai akan samu irin wannan. So akwai makwabciyarsu, sai ya duba ya ga kan duk wannan ɗabi'u na ƙwarai da waye da kwaɗayin da abokin nan nasu yake da shi, sai aka yi dace shi wannan abokin ma alhamdulillahi An masa kyakkyawan zato, yana da halaye na ƙwarai. To a haka dai kika ga wani ikon Allah, to har Allah ya zo ya yi kaddaransa. So yanzu an yi auren ko wata 2 ma ba su kai ba. Muna musu fatan Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya. Irin wayannan misalsalai suna nan da yawa, da na kusa da na nesa. Ya faru a lokacin iyayenmu, sannan ya faru a, ki duba ki gama misali, da su iyayenmu ma ko sanin mazajen da za su auren ma ba sa yi.
Tabbas.
Duk lokacin da iyayensu suka hangi kawai wanda ya dace da su, za su ce masa me, sai dai su bashi yan. Kuma ki ga ikon Allah, an yi zaman lafiya, zama na gari, zama na ƙwarai, wanda ki ga ni dai ina da tabbacin cewa, ko da ya ce ina da mahaifiyata ta bani wannan labarin na cewa ita dai gaskiya bata san babanmu ba, ta san mahaifina ne lokacin da aka kawo ta ɗakin shi. Shi ne kawai a wannan lokacin ta san shi. So kuma kin ga gashi aure ya albarka, har aka zauna har sai da rasuwa ya zo ya raba su. Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama. To kin ga irin wayannan misalsalai, inda iyaye za su dinga lura da shi, ko kuma ƴan uwa da abokan arziki za a dinga lura da shi, to da ikon Allah irin yawan mace-macen aure da yawan rashin fahimta da ake samu a gidajen aurarrakin mu, so da ikon Allah sai kiga Allah ya kawo takaituwan su, an samu sassauci a irin wayannan. Domin me? Irin matsaltsalu da ake samu a cikin mu'amalat na zamantakewan aure, za ki ga hakan yakan samo asali ne wani lokacin da me? Da rashin ba da shawari, da rashin neman shawari, da kuma rashin lura da abin da zai je ya zo. Duk da dai dan adam bai san gaiba ba, amma idan ka kalla ka san yarinyar da ka kalle ta, ka san Allah ya gafarta wa malam ba dan ya mutu ba, ya ce duk wanda ka ganta tana gantsara rawa a gaban maza ko kuma makamancin haka, ya ce to ka san ba da ka auro ta ka zo ka ce mata yi kaza, ta ce maka kai tsaye ta yi wannan abu kaza din ba. So kin gani irin wannan yasa jan hankali yana da yawa. Duk lokacin da dan adam za ka yi ko kuma kaga abin da ya dace, ba shiru ya kamata ka yi ba. Wannan shine kamar ya ƙunshi abin da irin kissan mu da muka ba da misali. Mutane sun fi magana akan kurakurai, amma in dai gyara ne sai ga mutane suna kau da kanshi akai, suna kau da kansu akai. To duk lokacin da kaga abin da ya dace da dan uwanka, to yana da kyau kai iya ƙoƙarin ka gurin mai dora shi akan wannan abin, ta iya yiwa abin ya zama masa alkhairi nan gaba. So wannan abin da ya yawwa sosai, kana da lada ta sosai kai. So wannan shine abin da ya shafi maudu'in mu na ganin kun dace. So.